Kusan duk wanda ka gan shi a Kano, Bahaushe ne ba Bahaushe ba ne ba, za ka ga kamar ɗan gari ne saboda mai girmama baki. Abin da yasa na kawo wannan, 'yan Kano za ku yi haƙuri, duk mutumin da ko duk ƙabilar da ta zama irin wannan ne halayenta, ta siffanta da irin waɗancan ɗabi'un, ta samu wancan matsayi da ɗaukaka. To dole ne daga cikin gida da waje sai an samu 'yan iska tatattu tantirai waɗanda iyayensu sun musu baki. Dole sai an same su an yi amfani da su don su ɓata wannan garin suna. Ko dai a biya su ko kuma ba za a biya su ba, a dinga ziga su ana tafa musu suna yi. Saboda me? Saboda neman followers, saboda neman yardar waɗanda ba su son su ga wannan garin ya tsira da mutuncinsa. Ba za mu yi mamaki ba don wani ɗan haram ya fita ya ce Kano shine garin da ya fi kowane gari tara 'yan neman maza a Najeriya. Kar kai mamaki, Kano an gaya mata maganganun da sun fi waɗannan. Waɗanda ba mu ce Kano ba matsala a ciki ba, ba mu ce Kano ba mutanen banza ba, a'a, ba haka muke nufi ba. Ko shakka babu mu da kanmu muke fita mu faɗa, musamman ɓangaren siyasa, da kanmu garinmu ne, amma muna fita muna jan hankali na manya-manyan 'yan siyasar mu akan yadda ake promoting na 'yan daba. Inda wanda ya wannan maganar fita ya ce duka duka a Najeriya babu garin da ya kai mutanen Kano tara 'yan daban siyasa, da sai mu ce mai ka kusa faɗan gaskiya. Sai mu gaya maka haka, ka kusa faɗan gaskiya. Ba za mu ce ba za ma mu wafaka maka gaba ɗaya ba, amma za mu ce maka ka kusa faɗan gaskiya, domin idan ka irin su Bauchi akwai 'yan a Bauchi akwai 'yan kalare, ba Bauchi kaɗai ba, duka akwai garuruka da in ka je yadda ake da 'yan daban siyasa a Kano, haka Kaduna suna da irin waɗannan da sauran garuruka masu kama da irin wannan, amma dai na Kano shi ya fi shi aka fi sani. To da haka ka faɗa kai maganar 'yan daban siyasa, sai mu ce ka kusa faɗan gaskiya. Amma abin mamaki, wani ya fita ya gaya wa Kano irin wannan kalmar, babu wasu alƙalma a ilimance da shaida da aka tabbatar da wannan maganar, mutum ya fita ya samu ya kalli mutum sama da miliyan 10 ko wani mutum miliyan 20, ka kalle su ka ce cikinsu a tarihi a Najeriyance sun fi ko 'yan ina luwaɗi. Yanzu abinda wannan lissafin fa yake nuna shine idan Kano mutum miliyan 10 ne ko mutum miliyan 20 ne, wannan saƙon fa yana alanta cewa mutum kusan miliyan 15 gaba ɗaya 'yan neman maza ne. Wallahi wannan saƙon shine abin da yake kaiwa. Tunda bu za mu yi masa adalci tunda bai ce, amma dai wato kalaman bakin sa yana nuna majoratin 'yan garin. To in kana jin cewa ba da kai yake ba, ai har yanzu bai ce kai ba da kai yake ba ai. Kuma wannan maganar dole tana buƙatar sai an tabbatar da ita ta fuskar shari'a, shari'ance. Ina ƙungiyoyi masu kare garin Kano? Dole ko babu su a samar da su yanzu take, waɗanda suke kare muradu da martaba da mutunci na al'umma na garin Kano. Dole sai an yi wannan, domin dole sai an zo wanda ya wannan maganar, wallahi sai ya zo a hukumance ya kare kansa. Dole shari'a ta yi aiki, a kira shi, ka faɗi wannan, to eh, to duniya yanzu tana so ta san ko mutanen da ka faɗi wannan maganar a kansu, ba wai a yanzu sun ce ƙarya kake ba, amma suna son a tabbatar musu, domin magana ce ka faɗa wadda ya kamata in gaskiya ne su gyara, su bincika, kuma ya kawo waɗannan alƙaluman da ya amfani da su mu gani, domin dole akwai unguwannin da da su aka buga misali. Kun ga sai mu gane a matsayin mu na 'yan Kano, sai mu gane waɗannan unguwanni ne har 'yan neman maza suka cika irin waɗannan unguwannin, ba mu sani ba mu a matsayin mu na 'yan Kano. Dole ya kamata mu haka. Na rantse da Allah, ni a Kano aka haife ni, mahaifina a Kano aka haife shi, mahaifiyata Kano aka haife ta, kakannina Kano aka haife su, garinmu ne. Wallahi yanzu ka sa na gaba ka ce nemo maka dan neman maza guda uku a Kano waɗanda ina da shaida, mutum uku, wallahi ba zan iya nemowa ba. Na rantse da Allah ba zan iya ba. To amma wanda ya yi wannan maganar, kaga lissafi zai nuna shi ya san su, abokansa ne, mutanensa ne. Saboda haka a nemo shi a shari'ance, a damfara shi kotu, kotu ta neme shi. Dole ne. Na ga waɗansu matasa, ko ni kamar na ga Mujahid yake ko, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan cewa na ga ya ɗaga takardu na cewa za a tafi kotu. Ya kamata a je. Wannan ya zama wajibi fa a je. Idan ba a je ba, To wallahi tallahi mutanen Kano mun zama ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ma me muke yi ba. Dan in Lagos ya faɗa wannan, ko Port Harcourt, ko wani yanki a Najeriyance ya faɗa musu wannan, da tuni ma an daɗe a kotu. Wallahi in Yarbawa ya gaya, wallahi bai isa ba. Haka in Inyamurai ya gaya wannan magana, tuni ma sun daɗe, tuntuni ma ba irin wannan lissafin ake ba. Kuma wallahi tallahi ko a America yake, wallahi za su sa a yi musu smuggling ɗinsa a kawo musu shi. Ya zo ya ba mu bayani. Saboda haka ko da Kano akwai mutanen da suke mutanen banza, muna kaddara cewa akwai 'yan cikin garin Kano, haifaffun Kano, amma majorityn su 'yan iskan gari ne, baki ne, irin su wannan ɗan iskan da ya zo ya wannan maganar. Irin su ne. Ku zo garinmu, ku ɓata mana yaran gari. Kuma abu na ƙarshe da nake son na faɗa muku, kun san me yasa ya yi wannan magana? Saboda ya zo yana ƙoƙarin gina business ɗinsa na rawa da mata tsirara, na yin blue film. Mutanen Kano suna ɗaya daga cikin waɗanda ba su ba shi goyon baya ba, tunda da Hausa yake so ya dinga wa'innan waƙoƙin wanda yake yi da mata tsirara, da Hausa yake so ya dinga yi. To kuma in ka ɗauko abu kana son za ka yi shi da Hausa a Najeriya, Kano ba su goya maka baya ba, to billahi lazi ba za ka kai labari ba wannan abun ka, ko da addini ne. In dai za a zo da Hausa ne ake so za a yi program, amma Kano bata karɓa ba, kuma da Hausa, wallahi ba za ka je ko ina ba. To abin da ya sa ya tsani Kano, ya ji baya a santa Kano, amru bil ma'ruf ta yi wa nahyi anil munkar, shine abin da ya ja mata wannan, shine abin da ya ja al'ummar Kano wannan. Al'ummar su al'umma ne wanda ko da da akwai mabarnata, ko da ana sauka shoulder, ana sara ana duban bakin gatari, ana sara ana duba me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Ko ka zo da iskanci, 'yan Kano sun yi kamar yu an bi ka. Wala suna fara tafiya sai su dan ci karo da wani dan dutse a hanya, sai su ga kai za ka kai su rabi, sai su da su bakka. To wannan shine abin da ya bashi haushi. 'Yan Kano ba su mara masa baya ba, ba su karɓe shi ba, ba su karɓi waccan tafiyar tasa ta ƙoƙarin fara rawa da mata tsirara ba. Saboda haka shi yasa sai ga bara ya zo ya musu sharri, bara ya zage su. To kar ka damu, mu 'yan Kano 'yan halak ne. Idan kai mana abin arziki, kai ko ba kai mana abin arziki ba, in dai ba kai mana sharri ba, in Allah ya so yadda za mu mai maka da alkhairi. Haka mu 'yan Kano a cikin halaccin mu, in dai kai mana sharri, kai nuna mana kai ɗan akuya ne, wallahi ka jira mu. Ai mu ka'idan mu kenan, ka'idan mu kenan, ka'idan mu kenan, iyayenmu da kakanninmu. Wallahi tallahi ƙarya kake. Wannan shine ka rubuta ka ajiye. Mu za mu ɗau mataki a shari'ance kan duk wanda ya nemi ya ɓata mana sunan gari, ya ci mutuncin mu. Ƙarya mutum yake yi. Za mu nuna masa cewa da gaske muke, mun shirya mu kare garinmu, mu kare al'ummarmu, mu kare kanmu, mu kare iyayenmu, mu kare ƴaƴanmu, mu kare ƴan baya. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.